Assalamu alaikum. Jama'a, wannan shine abin da ke faruwa da Banu Shaidanu, ire-iren su, zubin su, kayayyakin su, ababen da suke alfahari da su. Wannan FA-18 ne. Jirgi na Amurka, yana ɗaya daga cikin jirage masu haɗari da Amurka ke ji da shi, FA-18. Yanda wannan atisaye ne suke gudanarwa a birnin Idaho a ƙasar Amurka ɗin. Ga abin da ya faru su haƙwaya biyu. Nan asarar dala million of dollars ne aka yi a nan gurin. Asarar millions of dollars aka yi. Jiragen da ake kuranta su, ƙasar da ake kuranta ta mafi hatsari, mafi ƙarfin soja. To ga irin abubuwan da suke faruwa a sannu a sannu. Jirage na crash a sararin samaniya, wanda akwai lokacin da sai da Amurka ta dakatar da tashin jirage sun kai kimanin jirage 3,000. Jirage 3,000, jiragen na fasinjoji ma, saboda an tashi ake samun matsala, da an tashi ake samun matsala. A jarumanmu mutanen Hezbollah sun ƙara sakin wani sabon bidiyo inda yanzu haka suka hari wata truck ta ɗaukan sojoji, mota ce ta ɗaukan sojoji wadda take tafiya a nan kudancin Lebanon. Sai yi amfani dai da wannan drone ɗin sun hare su, kuma akwai rayuka na mutane a ciki, akwai waɗanda yanzu haka sun mutu su kuma sun raunata, rahotannin da ke fita. Wannan shine aikin da Hezbollah suke ta yi a kudancin Lebanon, ba dare ba rana, ba ɓata lokaci, ba gajiya. Kullum a cikin operation suke, kullum a cikin operation suke, kuma ba sa yin operation ɗin banza. In dai Allah ya sa sun tashi wannan drone ɗin, zai je ya kai hari. Su kansu Isra'ilan ba sa iya ɓaro drone ɗin, ba sa iya ɓaro drone ɗin. Ga duk drone ne ƙarami zai tafi, zai je targeting, amma ba sa iya ɓaro shi. Sa kwanaki suka ƙirƙiro su motoci da kan camp ɗin sai suka sa rariya suke kewaye saman, wai idan drone ɗin ya zo sai ya makale a cikin rariyar. Abin da suka dinga yi kenan yanzu. Hakan mai albarka. A wani kyakkyawan rahoto daga sabon Prime Minister na Iraki, wanda ya bada umarni kai tsaye ga hukumomin kwastam na ƙasar, wanda a yanzu haka ya bada umarni da a buɗe kai tsaye harkar hanyar jigila ta shige da fice na kayayyakin more rayuwa kai tsaye, babu wani ɓata lokaci. Idan Iran za ta wuce da kayayyakinta, ta wuce ta Iraki kai tsaye, ba wani damuwa. Idan za a wuce da kayayyakin Iran ta Iraki, a wuce kai tsaye, babu wani damuwa ko wani tsaye-tsaye ko wani ɓata lokaci. Directly ya ba da wani umarnin, kamar yadda Pakistan ta ba da dama Iran ta yi harkokin kasuwancinta ta mashigar nan da ke tsakanin Pakistan ɗin kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba, inda yanzu haka suna nan suna gudanar da wata tattaunawa muhimmiya kan harkar dai kasuwancin, yadda komai zai zama yana da sauƙi, babu wani ɓata lokaci idan kayayyakin Iran za su wuce ko idan kayayyakin Pakistan za su wuce. To haka ma Iraq yanzu ta ba da wannan umarnin kai tsaye.
Da muka shirya al'umma, jiya dai daular Musulunci ta ƙara kai farmaki zuwa UAE, United Arab Emirates, inda ta kai musu wani babban farmaki a gurin da suke hada kayayyakin abun fashewansu, musamman inda daular Musulunci suka tabbatar da cewa wannan gurin fa United States of America tana kawo uranium gurin tana zubewa domin ta yi amfani da shi wajen ƙera wasu makamai nata na ganin ta kai wa daular Musulunci hare-hare ta wannan ɓangare. Su kuma daular Musulunci nan take suka aika mata abin fashewa. To abin da ya ba duniya mamaki shine, musamman su ma daular United Arab Emirates, ya aka yi har wannan makaman da daular Musulunci ta turo irin wannan guri nasu yake da wasu irin manya-manyan kariya, har wannan abin ya isa zuwa wannan guri? Abin ya ɗaure musu kai, ya ba su mamaki ganin yadda aka yadda suka sa gurin tsaro na tashin hankali na kuda idan ya wuce ta gurin sai sun gano shi. Amma Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya ba daular Musulunci dama kuma ya ba ta nasarar kai wannan farmakin, kuma ya jara a gurin da suke buƙata. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mun gode maka, Allah mun gode ma Allah, kuma ya kara wa musulmai daraja da ɗaukaka da girma da nasara a dukkanin abin da ya tunkare su. A nan ne nake samun dama nake tura sako zuwa al'ummarmu, musamman al'ummarmu da muke cikin Kano State, na wannan kanin jiya da yawa tsakanin kun kashe kun kai mutum shida ko mutum bakwai, kuma duk samari. Wannan wani irin rayuwa ne? Ina kuke so kai kanku? Ba kwa tunanin iyayenku me suke ji? Kai idan ka kashe, baka tunanin uwarka da ubanka me take ji? Shi ma kuma wanda aka kashe, ba kwa tunanin me iyayensa suke ji? Maimakon waɗannan iyayen da suka sha wahala a kanku, suka ba ku tarbiyya, kuka girma, maimakon ku fito da wani abu wanda za ku nuna musu cewa eh, gashi nan kun yi musu shi, kun taimaka musu. Wata 9 da wani abu kana cikin uwarka kana wahalar da ita. Rana ɗaya ka zo ka ce manzon Allah zai cece ka, baka ba hanyar da manzon Allah ya ce ka ba. Ka je ka kashe makocinka, ɗan ƙasarka, abokinka.
Musulmi kuma dan uwanka kuma sannan ka fito ka ce kai musulmi ne? What happened to you? What is wrong with you? Wannan musta kuke wa kanku da kanku. Kuna kashe kanku da juna, ana ba ku kayan shaye-shaye, kuna sha, kuna zuwa kuna cutar da kanku. Wannan ba daidai bane ba. Ba daidai bane, ku tsaya ku nutsu. Su waɗanda suke sa kuke yin wannan abin, ina yayan su suke a gurin? Ina yan uwansu suke a gurin? Ina nasu? Ina nasu? Ba kowa a gurin nasu. Sai ku yi ku. Saboda an maida ku ƴan iska, an maida ku jahilai, an maida ku tabararru, an maida ku tumakai. A dan ba ku wani abu da bai kai, me aka baka? Me zai maka? Me ka tara? Me ka ajiye? Me ka shirya wa duniyar? Kawai ka sha wiwi shikenan, ka je ka ɗebi ƙwayoyi, abin da ka shirya duniyar kenan. Me ka shirya? Me? Haba, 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 da Allah ku daina, dan Allah. Wannan abin ba rayuwar ku bace ba. Kar ku zama jahilai dan Allah. Sai mai ku jahilai. Kuna kashe junanku. Saɗin ku ɗaya, unguwannin ku ɗaya. Maybe abokin wanda aka kashe wancan uban nasa, maybe da shi da shi abokanan juna ne, sun taso a cikin mutunci. Maybe uwarka da uwarsa da uwata, maybe abokanan juna ne. Ko mun zo mun ɗauki makamai sai ga abin nan gagaga, mun zo muna ta kashe juna. Me amfanin haka dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Menene amfanin haka? Muna ɗaga wa iyayenmu hankalinsu, muna ɗaga al'ummar unguwa hankalinsu, muna ɗaga gwamnatin ƙasar mu hankalinta. Ido za su samu ku suna kallon ku, ku ta kashe juna. Abin da ake so kenan dama. Ku ta yi. A ɗebe kuma a je a binne, kuma idan aka binne mutum shi zai ga abin da zai gano. Shi ba wanda ya kashe din idan ya tashi mutuwa shi ma zai je ya gano abin da zai gano. Amma wannan ba daidai bane ba. Ba daidai bane ba. Akan siyasa kuke yin wannan? Akan siyasa, akan jam'iyya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kun bi halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ba ku yi haka ba. Begen da kuke na manzon Allah idan kuka yi wannan ɗeba ɗeban ba su kuke ba, kuna yi ne dan ra'ayinku. Amma in kuka biyo halin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba za ku waɗannan abubuwan ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai baka umarnin cewa ka je ka kashe musulmi dan uwanka ba, duk gabar da take tsakanin kai da shi. A addinance ne, ihtadu alaikum kama ihtadu alaik. Addinance, amma haka kawai dan haba dan Allah. Ku je ku sai ku canza tunani.
Ministan harkokin wajen ƙasar Iran, watan Abbas Araghchi, ya yi wani bayani mai ƙarfi a lokacin taron BRICS da aka yi a ƙasar India. A bayanin nashi ya yi magana ne game da yaƙi wanda har kawo yanzu bai ƙare ba tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, sai kuma wasu munafukan ƙasashe wanda su ma suna cikin yaƙin amma a ɓoye, ba su fito sun bayyana kansu ba. So bayanin da ya shi ne ya ce ba za su taɓa yadda da ƙasar Amurka ba game da tattaunawa da ake, sun daina sakin jiki da ƙasar Amurka, ba za su taɓa yadda da ita ba, babu wata yarjejeniya da za su yi tunanin ƙasar Amurka za ta daraja wannan yarjejeniyar. Sannan ya sake nanata maganar da suka saba maimaitawa akan cewa ƙasar Amurka ba su yi nasara ba a lokacin yaƙi, abinda ba su same shi ba da ƙarfin soja, so shine yanzu suke son su same shi cikin ruwan sanyi a teburin sulhu. Ma'ana shine yanzu buƙatun ƙasar Amurka shine ƙasar Iran dole ta ɗauko ainihin sinadarin nukiliyar su wanda suka kwashi shekaru suna tace shi, watan kilo 400, su danƙa wa ƙasar Amurka saboda suna tsoron ƙasar Amurka. Alhalin ƙasar Amurka yana daga cikin manufarsu ta yaƙi su shiga ƙasar Iran su lalata komai, sannan su lalata wannan matatu ko kuma wajen bincike na nukiliya, shine bukatunsu a wannan yaƙin. Ba su yi nasara ba, sai kuma yanzu a teburin sulhu suke son a basu shi. Sannan ƙasar Iran ta yi dismantling ɗin dukkanin wasu gurare na bincikenta. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ba za ta taɓa bari ba makamai, watan military logistic, ba za ta taɓa bari su wuce ta zirin Hormuz ba, watan makaman da ƙasar Amurka take turowa ƙasar Isra'ila wanda suke wucewa ta teku. So a wannan karan ba za su bari a wuce da makami domin kai wa ƙasar Isra'ila ko kuma zuwa wasu ƙasashen Laraba da za a kai a jibge domin a kai mata hari ba, ba za ta bari ba. Sun kasa sun tsare a zirin Hormuz, sannan sun haramtawa kowanne jirgi na dakon kaya wucewa, matuƙar jirgin Amurka ne ko jirgin ƙasar Isra'ila ko kuma jirage na ƙasashen Laraba wanda ake haɗa kai da su domin a yaƙi ƙasar Iran. Amma baya ga waɗannan, duk wani jirgi na wasu ƙasashe wanda ba su da matsala da ƙasar Iran, Iran ta ce ƙofa a buɗe take, za su iya zuwa su wuce, su ma fa Ƙarƙashin jagorancin sojoji, watan Navy na ƙasar Iran tukunna, sai da izininsu za su bari su wuce. Akwai yiwuwar nan gaba ma za su fara bi suna cazar kuɗi kamar yadda suka yi a baya. Za su dawo da wannan doka ta cazar kowane jirgi kafin ya wuce, kasancewar wannan ziri ko kuma wannan teku mallakin su ce. Wuya ko da magani ba daɗi. Wannan da kuke gani tankan yaƙi ce ta sojojin ƙasar Isra'ila a cikin net an kewaye ta. Me yasa suka sa ta a cikin net ɗin nan shine suna tsoron dakarun Hezbollah, domin suna amfani da jirgi mara matuki wanda suke fasa waɗannan tankokin yaƙin da shi. So don haka suka sa ta a cikin wannan watan raga, domin a ganinsu wannan ragar za ta kare shi jirgi mara matuƙin idan ya zo in ya jefa bom ɗin da yake jefawa, so zai tsaya akan ita ragar ne ba tare da ya taɓa wannan tankan yaƙin ba. A yanzu haka fa suna tsaka mai wuya a ƙasar Lebanon da suka yi gangancin shiga. A tunaninsu sun gama da Hezbollah, za su je kawai su kakkaɓe musu ƙura ne, shikenan sai karɓa wani yanki na ƙasar Lebanon su mayar da shi ƙasarsu kamar yadda suka saba yi, su ƙwace wani yanki na ƙasarka ya koma ƙasar Isra'ila, su kwaso 'yan ƙasarsu su musu gini a gurin su zaunar da su. So a wannan karan labarin fa ya canza, suna karɓa a jika, suna karɓan mahangurɓa iya mahangurɓa. Dakarun Hezbollah na ƙasar Lebanon sun yi gagarumin nasara. Wannan da kuke ganin shi babban soja ne na ƙasar Isra'ila, sun yi nasara hallaka shi a lokacin da suke fafata yaƙi a iyakar ƙasar Isra'ila da ƙasar Lebanon. Har kawo yanzu dakarun Hezbollah suna nan suna yi wa sojojin ƙasar Isra'ila mahangurɓa ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙi ƙanana wanda suke masu sauƙin kuɗi ne, wanda kuɗinsu bai wuce $300 ba, suke amfani da shi su lalata kayan yaƙin ƙasar Isra'ila na miliyoyin kuɗi na dola. So har kawo yanzu ana nan ana fafatawa, duk da cewa a baya an zauna an yi sulhu na tsawon wasu kwanaki, ƙasar Isra'ila ta karya wannan sulhun, kasancewar daman ba sa daraja alkawari, ba sa mutunta alkawari. Da zara an yi alkawari da su, musamman na zaman lafiya, to su ne gaba-gaba, su ne abin nan ɗin farko wajen karya wannan alkawari. Alkawari ɗaya ne ƙasar Isra'ila ta mutunta shi, shine sulhun tsagaita wuta da aka yi na ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila da Amurka. Wannan ma sun mutunta shi ne sakamakon sun san cewa idan fa suka koma ƙasar Iran su kaɗai, domin ƙasar Amurka ba za ta daɗa koma ta gangancin kai wa ƙasar Iran ba hari a wancan lokacin, duk da kawo yanzu sun numfasa, ƙila sun tanaji makamai. So don haka ƙasar Isra'ila ta daraja wannan yarjejeniyar, ba su koma sun kai wa ƙasar Iran hari ba.